Ƙasar Saudiya, wannan damar taku ce. Hajiya Mira za ta kasance da ku a cikin garin Saudiya tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani. Za ta zo muku da ingantattun magunguna kamar maganin sanyi, turaren sirrinki, maganin kasuwa, maganin karya sihiri ko shafar aljanu, sirrin farin jini, sabulun tsarki da sauran magungunan gyaran mata, har ma da maganin breast da kuma maganin hips sadidan, sabulai da mayukan gyaran jiki. Sannan akwai mallakoki na gyaran zamantakewar aure kamar mai sirinji, karin kunama, mutuka raba, raƙumi da akala, zumar ma'aurata, kin fi budurwa. Sannan akwai ci da kaza ko kwai, akwai kuma wannan jigidar ta mallaka, wato hatsabibiyar jigida. Akwai tarin sirrika wanda sai kun zo za ku ji bayanansu. Ku dai ku tuntuɓe ta a waɗannan lambobi kamar haka: 07063614240 ko kuma 07042147688. Wannan ta 'yan Saudiya ce kaɗai, wato 07042147688.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai suna Hafsatul Ikram wanda Maryam Mai Kosai ta wallafa. Fatan za ku biyo mu domin jin irin darsin da ke cikin wannan labari. Jikinta ne ke wani irin tsuma yayin da haƙoranta ke haɗuwa da junansu suna fitar da wani irin aman sauti. Wani zafi na ratsa kowane lungu da saƙo na jikinta yayin da jikinta ya ɗauki zafi sosai. Kalaman da har abada ba za ta amincewa da su ba a rayuwarta suke sake dawo mata cikin kwanyarta. Take ta rintse idanuwanta da suka ɗauki zafi, ji take yi tamkar ana watsa mata yajin barkono tsirugo a cikinsu. Muryar kaka na sake amsa amo a cikin masarrafar jinta lokacin take sanar mata da mummunan labarin da ya samar mata da gibi a rayuwarta. Muryar ta sake ratsa fatar kunnuwanta. Ki yi haƙuri Hansatu, babanki ya mutu. Sai dai ɗakin da yake ciki ya kama da wuta. Babu abin da aka iya samu a cikinsa, komai ya ƙone ƙwarmus. Waɗannan kalaman kullum suke sake taso mata, haɗi da yin iyo a cikin masarrafar jinta har gaban abada ba za ta taɓa iya mancewa da su ba. To me yasa ma za ta ba kwakwalwarta damar gusar da su daga cikin ma'ajiyarta? A hankali ta ji wani sanyi na ratso mata gaban jikinta. Rashin ganin gawar mahaifinta da ya barta a lokacin da bata shirya ba na sake dukan ƙoƙarinta. A zahirance za ta iya cewa ta zama mutum mutumi ce kawai. Duk da takaicin rashin babanta na makale a cikin zuciyarta ya kasa barinta. Da a ce kuwa rayuwa zaɓi ce a gare ta, to babu shakka ita ce za ta bata zaɓi akan irin rayuwar take so ta yi da ita. To amma yaya ta iya? Zanen kaddarar ta ne ya zanu da tawadar da ruwa ba zai iya wanke ta ba. Ta yaya za ta iya samar da haske mai walwali a cikin wannan duhun duniyar tata? Ta riga da ta sake amincewa da koda yaushe kaddara ita ke yi wa fata zagi. Ji ta yi numfashinta ya shiga kokawa da ita, ta soma jansa da ƙyar tamkar wacce mala'ikan mutuwa ke ƙoƙarin zare mata numfashi. Hafsana, ki bi duniyar nan a sannu domin abu kankani ne ke komawa babba. Ba kowace rana ce bawa ke samun ni'ima ba. Kada ki bari ƙirar da mahaifiyarki ta nuna miki ta shafi 'ya'yanki. Ko bayan raina, ban yarda idan Allah ya nufe ki da aure ya kuma azarta ki da samun yara ki wofantar da su ba, kana ki kuma cizguna musu ba. Na san yadda zafi da kuncin rashin samun kulawar mahaifiya yake, domin duk bawan da ya rasa ɗumin jikin mahaifiyarsa to tamkar alƙiyamarsa ce ta tsaya, tamkar ya rasa dukkan wani jin daɗi ne na wannan duniyar. Don haka kada ki wofantar da yaranki, ki tuna ke ma baki rasa ɗumin mahaifi ba. Kalaman mahaifinta wanda ya zame mata garkuwa ne suka shiga sake yi mata tariya a cikin dodon kunnuwanta. A kullum yana ƙoƙarin ganin ya tafiyar mata da kuncin da innarta ke kunsa mata a cikin zuciyarta, tamkar yadda ruwa ke tafiyar da rubutu daga cikinsa idan an zana. Ta yaya za ta iya mancewa da shi a matsayinsa na jajirtaccen uba da ya tsaya kai da fata ya wanzar mata da farin ciki a duniyarta? Kin cuce ni inna, kin sabota rayuwar tilan yarki, kin raba ni da mafi kololuwar kyautatawar jin daɗi. Ta furta da ƙyar, numfashinta na ci gaba da hawa da sauka. Idan kuwa har za ta ci gaba da share ruwan hawaye daga kan saman fuskarta, to ya zame mata dole ta yi tsayuwar gwamin jaki akan gano yadda gawar mahaifinta ta salwanta. To amma ta ina za ta samu? Bayan ga ta garkame a cikin gidan yari, gidan da aka kusa zartar mata da hukuncin kisa ta hanyar rataya, kamar yadda aka yanke hukunci akan haka, ga kuma tsohon cikin da ke jikinta wanda a yanzu ya rage kwanaki 3 ta haifi abin da ke cikinsa. Hawaye ne suka shiga tuttulo mata ta cikin kwarmin idanuwanta yayin da ta ji mararta na juyawa haɗi da murɗawa tamkar injin markaɗe na markaɗa Miya. Zuciyarta ce ta shiga tsallen bugu da zagaye, tana son hudo kirjinta ta fito. Hawaye na sake ambaliya akan kuncinta, suna sake ciccika idanuwanta. A hankali ta miƙe da ƙyar tana mai dafa bango tare da tallafo tsohon cikin nata, yayin da ta haɗe kanta da bangon da ta yi matokari da hannunta. Sai dai tuni ta durƙushe a ƙasa saboda tsananin zafin da ya sake taso mata. Wani irin abu ne mai ruwa-ruwa tamkar romo ta jina biyo cinyoyinta. Ta soma bin sangalalan ƙafafuwanta da kallo. Take kuwa ta yi arba da ruwan jini. Nan da nan ta ji wata juwana kwasarta. Babu shiri yana ta soma bayyana a idanuwanta. Take ganinta ya soma lulluɓewa. Silalewa ƙasa ta yi kamar yadda maciji ke silalewa zuwa cikin raminsa. Kalmar gata kalma ce da mafi yawan 'ya'yan da suka tsinci kansu cikin taskar farin ciki, nishaɗi da natsuwa a wajen iyayensu ke taka rawa da nuna bajinta da ita. Sau tari mutane da dama idan suka tsinci kansu cikin nishaɗi lokacin da abin da basu tsammata ba ya same su, suka samu kyakkyawar kulawa, sukan cafko kalmar ɗan gata ko 'yar gata su yafa wa kawunansu. Abubuwa da dama sukan zamo ababen kyau, ƙawa da gwanin sha'awa sa'ilin da gatan ya mamaye su. Saɓanin wasu da idan gatan ya yi musu yawa sukan zama ababen Allah wadai da su a doron ƙasa cikin bakunan al'umma. Sai dai ta wani fannin, musamman a wajen 'ya'yan da gatan ya yi musu ƙaranci, ko yaya kalmar gatan take a bar daɗi ce a gare su, ko da iyakacin fatar baki ne. Babu wani jin daɗi face ya biyo bayan cikar muradi. Alhamdulillah, ko a yau raina ya bar gangar jikina, na cika wa mahaifina muradinsa. Na san a yanzu yana cikin farin ciki. Na yi karatu daɗi da wuya, na zama ‘yantacciya yanda na haska gobe na da ta al'ummata. Ƙarar waya ce ta katse mata kalaman da take fesarwa, yanda zaren zancen da take ja ya tsinke. A hankali ta kai idanuwanta kan fuskar wayar. Barista Jahid shine sunan da ya bayyana baro-baro a saman allon wayar. Ta saki lallausan murmushi kafin ta kai ga amsawa haɗi da kara wayar a saman fatar kunnenta. Assalamu alaikum, ta farta cikin sanyayyar muryarta. Wa alaikumus salam da jajirtacciyar lauya mai ɗaga kambun gaskiya da ruguza tsanin ƙarya. Aka faɗa daga ɗaya ɓangaren har ana sakin siririyar dariya. Murmushi ta yi wanda ya sake bayyana kyawu da kwarjinin fuskarta. A hankali ta sake furta, dukkaninmu haka muke lauyoyi. Ina fatan lafiya dai Jahid. Tana jiyo nan nawar ajiyar zuciyar da ya sauke kafin ya kai ga furta. To bana ce ba, domin dai tatsuniyar gizo ce ba ta wuce ta ƙoƙi. Dija jiya bata samu yin barci ba, wanda musabbabin hakan nake so idan kina da lokaci zan zo mu tattauna. To babu damuwa, sai ka ƙaraso, ta faɗa tana mai katse wayar. Antike da waye? Wata siririyar murya ce ta daki dodon kunnenta. A hankali ta juya tana mai kawai matashiyar yarinyar kallo, wacce akalla ba za ta haura shekaru 17 ba. Murmushi ne shimfiɗe a saman fuskar ta kafin ta ce, "Uncle ne." "Uncle kuma?" "Eh, Afnan." "Kina nufin ki ce uncle da na jima ina tsimayi ya dawo? Mutumin da ya isa." Afnan ta katse ta da hanzari. Sauke numfashi ta shiga yi kafin ta ce, "Ba na son surutu. Maza wuce ki yi abin da ke gabanki." Ba tare da Afnan ta sake tankawa ba ta wuce ciki. Ita kuwa Hafsa ji ta yi wani irin abu ya tokare mata makoshi. Bata san me yasa ba ta son tunawa da shi ba, bata san me yasa ko kaɗan ba ta son jin abin da ya dangance shi ba, ko hirarsa ba ta so ana yi mata. Ya ilahi, ta furta iya saman labbanta tana rintse idanuwanta sosai. Kamar yadda Barista Jahid ya ce, Ilai kuwa sai gashi ya iso. A farfajiyar gidan ta yi masa masauki. Sanye take da doguwar riga kalar ruwan ƙasa, yayin da ta yane kanta da mayafin rigar. Fuskar nan fa yau dan ko hoda ba a murza mata ba. Sai dai yanda rigar ta karɓe ta ya sa ɓoyayyen kyawun ta bayyana. Kalanta kawai yake yi yana jin santa na ratsa kalbinsa. Sai dai babu yanda zai yi, dan dole kanwar naki ta sa ya haƙura da ita. Dan dai ya san ko a baya ma tashi faɗin da yayi a kanta a tutar babu ya tashi. Ƙarshe ma sai ta haɗa shi da ‘yar uwarta Dija. Ƙarin daɗawa ma ya fahimci babu wanda ke cikin zuciyarta a yanzu. Barka da isowa ƙwararren lauyanmu. Ta yi maganar tana sakin murmushin da bata so fitarsa ba. Sababin da ya haddasa katsewar tunanin Barista Jahid kenan. Kin yi kyau, ya faɗa yana kallonta. Ba tare ta tanka masa ba ta ja kujera ta zauna tana kau da kanta gefe. A duk lokacin da za ta yi arba da jinsin nan sai ta ji wani fami a cikin zuciyarta. Ciwon da ke zuciyarta ne ke sake wawakewa yana ƙara yawan da ba zai ji magani ba. Ina fata ba wata jibgegiyar matsala ba ce ko? Ta jefa masa tambayar tamkar an yi mata dole. Sai da ya ɗan sauke numfashi kana ya ce, eh to, kusan dai zan ce babba ce, domin a jiya mun tattauna da madam sosai kuma al'amarin mai girma ne. Jiya da daddare bayan ta dawo daga wajen aikinta kamar yadda ta saba. Sai dai na fahimci kamar tana cikin wata damuwa. Ko da na nemi jin ba'asin damuwarta shine take shaida min abin da ni kaina sai da ya tafiyar min da lissafi na. Kaina ya kwance sosai. Ta ce min ajiyan tana ƙoƙarin tashi sai ga wata yarinya da ba za ta gaza shekaru 18 ba an kawo ta wujiga wujiga. Numfashinta na hawa da sauka. Nan take ta bayar da izinin a kai ta ɗakin taimakon gaggawa. Bayan ta duba ta sosai ta fahimci akwai matsala, inda ta gano Yarinyar ciki gare ta wanda yake ƙoƙarin fita, sai ta yi mata dukkan abin da ya kamata. Bayan an samu numfashin yarinyar ya tsaya, ta sa aka yi mata wasu gwaje-gwaje. Sai dai hankalinta ya yi matuƙar tashi da sakamakon ya nuna ƙoƙarin fitar da cikin ake sanyi ta ƙarfin tsiya, wanda shine ya jawo mata matsalar zubar da jini sosai har ta kai ga ta tsinci kanta a wannan mawuyacin halin. Ko da ta tambayi wanda ya kawo ta ko garin yaya hakan ta kasance, sai ya kada baki ya ce mata shi ma tsintar ta yayi a gefen titi, shine ya kawo ta asibiti. A taƙaice dai, bayan yarinyar ta samu kanta sosai, sai ta shiga tambayar ta cikin hikima. Nan yarinyar ta hauyi mata bayani filla-filla, inda ta sanar mata da cewa ita ba 'yar garin nan bace, aikatau aka kawo ta yi garin. Sai dai matar take hannunta ita ke tilasta musu yin karuwanci. Uwa uba kuma idan ta fahimci sun ɗauki ciki sai ta ba su ƙwaya su sha domin cikin ya fita. Yanzu ma ta gano tana da ciki ne, shine aka yi mata allurar zubar da ciki, wanda nan take ta soma zubar da jini mai yawa, inda ya soma haifar mata da jinjiri. Daga nan kuma bata sake sanin inda kanta yake ba. Sai yanzu yana ta farka ta buɗe idanuwanta ta ganta a nan asibiti. Ya ɗan tsahirta yana kallon fuskarta sosai, ya hango tsananin tashin hankali ya bayyana akan kyakkyawar fuskar tata. Ya dai Barista Hafsa? Ya cilla mata tambayar. A hankali ta sauke numfashi kana ta ce, ban san me zan ce a game da irin waɗannan al'amuran ba. Sosai abin ke dukan raina. Me yasa mu mata ba mu da yanci ne? Me yasa rayuwar ƴa mace ta fi shiga cikin haɗari? Me yasa? Me yasa? Kukan da take ɓoyewa ne ya bayyana, wanda shine ya katse mata zancen da take yi. Nan ta shiga rera shi ba tare da ya hana ta ba har sai ta tsagaita dan kanta. Ta ce, me yasa ne haka Barista Jahid? Shin mu mata ba mu da yanci ne ko kuwa da har aka mayar da mu tamkar bayi? Idan mun yi auren ba mu tsira ba, haka zalika kafin aure shi ma ba mu tsira ba. Shin a dabbobi ake ɗaukar mu ba sahun mutane ba ko kuwa? Shin ɗa namiji shine mai yanci, mace kuma baiwa? Ta ƙarasa magana tana tsatsare shi da idanuwanta. Wani numfashi ya zuƙa. Ya sani ba tun yau ba take fama da wannan kuncin halin ko in kula wanda ake nuna wa mata. Sai dai babu yanda zai yi domin rayuwa ce ta sauya ta zo da wani irin salo. Sai haƙuri barista, domin ba mu da wani zaɓi face rungumar hakan. Ƙarya ne Barista Jahid, kenan ku kaɗai ne jinsin da kuke da adalci na mata kuma ko oho? Me yasa kuka fiye son kanku da yawa ne? A ko ina rayuwar mace bata tsira ba. Why? Me yasa haka? Ta ƙarashe magana da saukar wani abu mai ɗaci a saman harshenta wanda ya gauraye yawun bakinta. Bai ce mata komai ba har tsayin wasu daƙiƙu kafin ta sake furta wasu kalmomi cikin ƙunar rai. Ina jin haushi da ƙyamar jinsin namiji. Wannan halin kuma wannan ɗabi'ar na daga cikin abin da yasa nake jin cewa zan iya nesanta kaina daga jinsin maza. Sai dai idan na tuna dole jinsi biyun su rayu tare sai na ji na gaza, sai na ji dukan wani farmaki akan jinsin ya kau. Amma wallahi ina jin da za a bani dama da sai na ƙara da duka jinsin yanda rayuwar mata za ta yi walwala, su yi rayuwa babu kuntatawa. Insha Allah za ku samu adalci, za ku warwasa ku yi rayuwa ba tare da kunci ba. Har zuwa yaushe? Har zuwa wani lokaci? Na gaza, ba zan iya jura ba Barista Jahid. Ya ce kada ki yanke wa kanki samun rahamar Ubangiji Hafsatul Kiram. Ji ta yi tsigar jikinta da dukkan wata kafa ta gashin jikinta na tashi. Mutum ɗaya ne ke kiranta da wannan sunan. Sai dai jin sunan a bakinsa yanzu ya sa kanta hawa. Rintse idanunta ta yi kafin ta buɗe tana cizar labban bakinta. Ya isa haka, kar ka haukatar da ni don girman Allah. Ta ƙarasa tana haɗe hannayenta biyu waje guda. Bai san da me zai tallafa rayuwarta ba. Abu ɗaya ya sani, yana tsananin santa. Sai dai ita babu wannan gurbin a cikin zuciyarta. Sun babu ƙofar soyayya a wajenta balle ta buɗe masa shi ma ya shiga a dama da shi. Ƙoƙarin magana yake yi ta yi saurin ɗaga masa hannu. Ka je kawai, za mu yi magana da Dija. Daga haka ta miƙe, jikinta babu kuzari, komai nata ya tsaya cak, ga kanta da yake sara mata. Maganar Barista Jahid na sake hawar mata kai. Kar ki ƙona zuciyata Hafsatul Kiram, ke tawa ce, ki tuna haka. Duk rintsi ni ne na fi dacewa da ke. Me yasa Hafsatul Kiram? Wani laifi na yi? Jirin da ya ɗebe ta ne ya hana ta sauraron aman muryarsa da ke tashi a saman kanta. Luhu ta faɗi ta daki bango. Ya Allah, ta furta hakan a hankali. Tana jin fatar leɓen bakinta na bushewa. Yawun bakinta na neman kafewa. A daddafe ta ƙarasa ɗakin. Gefen gado ta zauna tana tallafo kanta da duka hannayenta. Ki yi haƙuri da al'amarin wannan rayuwar Hafsana. Komai yana da lokaci, kuma komai yana da mafari da ƙarshe. Al'amura da dama masu wucewa ne, sai dai a tuna su a yi dariya. Idan yanzu kin yi kuka, nan gaba za ki dara. Kada ki damu da al'amarin duniya, domin wata rana sai labari. Idan komai ya daidaita, ki yi ƙoƙarin sanya wa zuciyarki farin ciki, ki samar wa kanki majingina, domin ba lallai ne nan gaba na rayu tare da ke ba. Zai iya yiwuwa lokacin da zaki murmusa na nesanta da ke. Don haka ki tsaya kai da fata, ki yi karatu mai zurfi, ki tsaya sosai wajen ganin kin samar da haske a cikin rayuwarki. Hawaye ta jina kwararo mata dalilin kalaman mahaifinta da suka dawo mata sabbi dala kwakwalwarta. Wasu maganganun ne ke ƙara hawar mata kai. Hansatu, idan har kika tafi kada ki dawo, ko da a ce zaki Samu saƙon rashina. Kada ki baro sabuwar duniyar ki ki dawo tsohuwar da kika jima a cikinta kina fuskantar ƙalubale da yawa. Duk rantsi, duk tsanani da wahalar da zaki shaka a sabuwar duniyar ki, kada ki kuskura ki waiwayo gida. Anti, sautin muryar Afnan da ta kira sunanta ne ya haddasa mata katsewar jin sautin muryar take yi cikin kunnuwanta. Anti, kuka kike yi? Me yasa kike so ko da yaushe kike zubar da ruwan hawaye? Cewar Afnan tana matsawa dab da ita. Dariyar yaƙe ta yi, wacce ta sake haifar mata da nukurkusar zuciya. Ta ce, duk yanda zan ce da ke ba za ki fahimta ba Afnan, ke yarinya ce, baki san komai game da rayuwa ba. Afnan, mata na ganin ƙalubale kala-kala. A yau labarin da Barista Jahid ya zo min da shi ne ya sake fama min wani ciwo da ke cikin zuciyata. Ya dawo da rayuwar Hafsa Bukar Jalala. Ina tuna komai daki-daki, tamkar yanzu ne komai ke wakana. Ki yi haƙuri anti, ita damar rayuwa haka take. Kin sha gaya min komai zai wuce, kin tuna? Har yau bana mancewa da kalamai masu ratsa zuciya da kika farta min da suka hana ni hallaka kaina. Kin tuna da haka? Dan Allah anti ki daina kuka. Zuciyata zafi take min a duk sanda zan ga zubar hawayenki. Ba za ki gane ba Afnan, duk yanda zan ce da ke ba za ki fahimta ba wallahi. Rayuwata da taki akwai bambanci mai tazara. Kin san daɗin uwa, kin san daɗin uba. Ni kuwa fa ban samu wannan gatan ba. Me yasa ba zan yi kuka ba Afnan? Me yasa? Ina da yaƙinin ni ce ya ta farko da mahaifiyata ta yasar a daidai lokacin da nake tsananin buƙatar tallafinta, a daidai lokacin da ta yi naƙuda ta silalo ni a duniya. Madadin ta tallafe ni ta sa na ji ɗumin jikinta sai ta watsar. Ban samu damar da ta iya runguma ta a jikinta ba. Ban samu damar da ta iya shayar da ni daga mamanta ba. Ban samu damar da ta yanke min cibi ba. Afnan, kaddar ta jefo ni duniya tana da tazara mai yawan gaske da irin wacce ta kawo ki duniya. Kowace wayewar rana da uƙuba mai tsanani nake kaiwa ƙarshen ranar. Kin san zafin ɗanɗanon gubar da na dinga kurɓa kuwa? Kin sani? Bata samu damar ida zancen nata ba, wani sabon bijimin kuka ya kuɓuce mata. Duk da haka anti, na sani ba zan san irin zafin da kike ji ba, amma dan girman Allah ki share hawayenki. Idan ba haka ba, zan je in sanar da. Bana so sam Afnan, bana so, na yi shiru. Ta yi maganar tana share hawayenta da suka zubo mata da sauri. Durƙushewa ta yi tana toshe kunnuwanta da hannayenta biyu, yayin da Afnan ta durƙushe a ƙasa ita ma tana ƙoƙarin tallafa mata. Ki je Afnan, ki je ki kwanta kawai. Anti kefa, kin ga halin da kike ciki kuwa? Ba zan iya tafiya na bar ki ke kaɗai ba anti. Ki je kawai Afnan. Ta yi maganar a tsawace. Babu shirya Afnan ta miƙe tsaye, ta soma tattakawa don barin ɗakin. Dab da bakin ƙofar ta ja tunga ta tsaya. Ki daure ki rintsa anti. Daga haka ta juya ɗakin baya. Ta jima a durƙushe kafin ta yi zaman dirshan. Hannunta ta miƙa saman kanta, ta shiga yamutsa gashin kanta, tana mai cizar fatan leɓen ƙasan bakinta. Dikin take so ta kawar da abin da ke mintsinar zuciyarta ta kasa. Miƙa hannunta ta yi jikin lokar da ke kusa da gadon, ta buɗe tare da janyo wata kwalba. Balle murfin kwalbar ta yi, ta zazzago magani. Ɗaya ta ɗauka ta afa a bakinta tare da korawa da ruwa. Cikin abin da bai fi mintuna ba, ta soma ajiyar zuciya. Idanunta suka soma lulluɓewa ta silale a ƙasa. Sassanyar iskar da ke kaɗawa ta asuba ce ta farkar da ita. Kallon ɗakin take yi kamar yanzu ne ta soma ganinsa. Da hanzari ta miƙe tana tallafar kanta tare da mutsutsuke idanuwanta. Ya salam, ta furta a hankali tana mai miƙewa tare da faɗawa ban ɗaki. Wanka ta yi tare da ɗauro alwala kana ta fito. Da duma ta shimfiɗa ta shiga gabatar da sallah. Ko da ta idar zaune ta yi akan sallayar bata motsa ba. Har gari ya gama wayewa. Jefi jefi take jin kanta na sarawa ga kukan yunwar da 'yan hanjin cikinta ke yi mata, sai dai ba ta jin za ta iya sanya komai a cikinta. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ta kallon wanda ya shigo. Afnan ce cikin shiga ta kayan makaranta. Kar dai baki rintsa ba anti, na ga baki tashi da wuri ba, dan na ga hakan ta hanyar ganin ki zaune akan sallaya. Bata amsa mata ba, ta miƙe ta haunin ke sallayar. Wajen ajiyar kayanta ta buɗe ta zaro kayan da za ta sanya ta shiga kimtsa kanta kafin ta ɗau mukullin motarta tare da saba rigar lawaya da jakarta ta fice daga ɗakin. Ganin haka yasa Afnan ta take mata baya. Bata ganta a wajen motar ba, hakan ya tabbatar mata da cewa ta je wajen kaka. Kai tsaye ɓangaren kaka ta nufa. Sai dai kicibis suka yi da Hafsa. Wuce mu je, baki ga kin makara ba, cewar Hafsa. Afnan kuwa ba dan taso ba haka ta wuce simi-simi. A hankali take tuka motar bayan ta cilla ta kan saman kwalta. Karatun Alƙur'ani ne ke tashi cikin ƙira'ar Sheikh Sudais har suka isa bakin makarantar su Afnan, babu wanda ya ce wa kowa kanzil. Dan Allah ki rage damuwa anti, damuwarki na jefa ni cikin tashin hankali. Cewar Afnan kenan dab da za ta buɗe murfin motar tana zirara kafafunta waje. Bata jira amsar da Hafsa za ta bata ba, ta fice tare da rufe murfin motar. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.